Yawwa, to za mu fara insha Allah. So kamar yadda muka saba dai, kullum dai tunatarwa muke ga ɗalibai na wannan makaranta tamu ta Price Action. So shi kuma TikTok live ba lallai sai ɗalibin Price Action ba, ko da kai ba ɗalibin Price Action ba ne, za ka iya zuwa kai joining ka ƙaru. So amma dai waɗanda suke ɗalibai za su ɗan fi fahimta fiye da kai da ba ɗalibi ba. Saboda ɗalibai suna da orientation akan yanayin yadda muke gudanar da karatuttukanmu a classes da kuma sanin technicalities na price action. So a kullum dai wannan live ɗin abin da yake nuna mana, kullum muna ƙoƙari mu zazzaƙulo wanne irin trading ne ya zama best, yake zama best mutum ya yi. Yawwa, kawai abin da muke zaƙulowa kenan. Wane irin trading ya kamata ka nema ka yi in ka zo kasuwa? Ina ya kamata ka duba? Wane irin alamu ya kamata ka yi? Duk da ɗalibai da yawa mun tattauna wannan abubuwan. So amma shi a harkar trading, na gaya muku, yana buƙatar maimaici ko da yaushe. Duk abu ɗaya ne ke maimaitawa. Duk abu ɗaya take maimaitawa kasuwar. Ko da yaushe abu ɗaya ne yake maimaitawa. Illa iyaka ai ta maimaita maka kai ma har ya zauna cikin ƙwaƙwalwarka ka fahimta. Idan ka fahimta shi kenan, sai ka ga in ka zo yin trading za ka samu sauƙi na gane yanayin kasuwa inda ta dosa da kuma yanayin da za ka yi trading ɗinka. Sannan kuma zai taimaka maka wajen lokacin da ba za ka ɗau lokaci ba. Ba za ka ɗau long time ba kana kasuwa. Za ka yi trading ɗinka ka fice ba tare da ɓata lokaci ba. So maimakon a ce idan baka fahimta ba, a ce kamar strategy ɗaya ka sani kawai. Yawwa, ka ga wanda ya san strategy ɗaya kawai, za ma ka gaji wani zubin ba ka ma samu kai trading ɗin ba. Ba ka samu opportunity ba. Akwai masu wani strategy sai su yi kwana 2 ma ba su samu opportunity ba. So amma mu price action, insha Allahu, in dai har za ka yi haƙuri, a 'yan mintuna ne. Yawwa, ka daɗe awa ɗaya ka samu opportunity ɗinka kai trading. Especially idan kai binary option trader ne, duk da mu a price action muna yin forex duka, muna yin binary. Wasu suna yin forex, wasu suna yin binary. Wasu kuma suna haɗawa da forex ɗin da binary ɗin. So duk za ka iya yin trading. So idan binary option trading kake yi, ka ga shi baya buƙatar time, baya buƙatar ɓata lokaci. So akwai wanda ke cewa koma Euro USD, so bari mu koma. Baya buƙatar ɓata lokaci, saboda haka sai ka ga nan da nan insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba ka samu ka yi trading ɗinka, ka samu ribar ka, ka fita. Wannan OTC ce, bari mu nemo normal market Euro USD, duk da a rufe kasuwar take amma za mu iya karatun mu a kai. Yawwa. So ka gani, za ka samu kai trading ɗinka ka yi ka gama ba tare da ɓata lokaci ba. So shi yasa kullum muke ƙoƙari mu zo mu zazzaƙulo waɗanne candle ya kamata mu trading. Yawwa, mu samu riba kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, so kullum ina gaya muku akwai kandalan da muka fi samu su ba mu riba. Sannan akwai pattern ɗin da shi ma ya fi ba mu riba. So ko da yaushe abin da muke ɗan duddubawa kenan. So wannan gashi mun koma Euro USD normal market. So ka ga a irin nan gurin za mu ɗan nemi kandalan da ya kamata mu trading a cikin kasuwa, sai mu gani da dalilin da ya sa ya kamata mu trading ɗinsu. Yawwa. So ka ga kamar a nan a ina ya kamata kai trading? A ina ya kamata kai trading? In ka duba nan gurin, in ka duba market structure ɗinka, daga nan za ka ga kana up, market ya je up, sai ya dawo, sai retracement. Ka gani, sai ya dawo ƙasa, ya tafi ƙasa. So a nan gurin za ka ga market ɗin ba shi da kyau sosai.
Ba shi da kyau sosai. Saboda me? Mun yi bad market da ɗalibai duk sun sani. Da ka ga structure market nan, in ka zana wannan box ɗin, ka san me? Ka san bad market kake. So a bad market mun san irin trading ɗin da muke. Muna trading a me? A one deviation. Muna trading a me? A two deviation. Muna trading a one deviation lower ko a two deviation. So idan baka samu opportunity a one deviation ko a two deviation ba a bad market, so ka haƙura kawai, is better. Saboda me? Zai iya baka losing trades. So mu kuma ba ma so a mu rinƙi losing, mun fi so at least mu rinƙi samun riba ko da yaushe. So kaga kamar a nan gurin wannan chart ɗin, idan ka duba, kaga za ka ga yanayin market ɗin. Yana da kyau ka rinƙi identifying market. A nan gurin in ka duba yadda market ɗin yake, za ka ga market ɗin nan kwata-kwata ba shi da kyau a nan. It's very very bad. Ka gani yadda yake moving, ka gani? So amma a nan idan kana so kai trading a nan, ya za ka yi? Ka ga a nan na farko in ka duba market ya ɗan yi sama haka. So idan market ya zo ya yi pull back a nan in market ya yi pull back, ka gani, ka ga ɗan candle ɗin nan, ɗazu da yamma mun yi entry point da ‘yan mentor. Ka ga wannan candle ɗin, shi za ka yi trading fa. Wannan jan candle ɗin, ga shi nan, wannan doji ɗin, shi za ka tafi da bias a shi. Ta yaya za ka tafi da bias da shi? Dole sai ka jira me? Ka sami entry point nan. Mun ce ɗazu da muke karatu, ko da yaushe idan za ka yi trading a uptrend, za ka yi me? Below closing price of the previous candle. Idan za ka yi trading a downtrend, za ka yi above closing price of the previous candle. So ka gani nan, in za ka yi trading up, za ka yi buy, za ka nemi below closing price of the previous candle. In za ka yi sell kuma, za ka nemi above closing price of the previous candle. So ko da yaushe ka ga a nan gurin, in ni ne a nan, zan iya trading wannan candle ɗin, duk da ka ga ya yi min weak candle, amma zan ƙoƙari in nemi entry point. In ban sami entry point ba, zan haƙura, especially in na samu rejection daga wannan one deviation ɗin. So ban ka gani? So amma me, gara in yi wannan trading ɗin da in yi wannan trading ɗin, duk da wannan candle ɗin ka gan shi babba. A rinƙi ganewa me dalili. Gara in yi wannan trading ɗin, duk da ka ga yayi red, gara in samu entry point in tafi da bias a nan da in tafi da bias a wannan candle ɗin, duk da kana ganin shi gashi nan engulfing babba. Saboda me? Akwai ɗalibin da zai iya ganewa dalili. Dalili shine kaga tun daga nan zaka ga, kaga green, red, green, red, green. So za ka yi expecting market zai iya red a nan maimakon wannan green ɗin. So a nan kuwa fa, in ka duba pull back ne kake da engulfing a nan. So in ka samu chance a nan, ka samu entry point, especially mun yi entry point na Bollinger two deviation, a kusa da two deviation ko one deviation za ka yi trading below, za ka tafi da bias a nan. So ka ga wannan engulfing ɗin, kada ka yi trading ɗinsa, saboda is very risky. Ka samu red, green, red, green, sorry, green, red, green, red, green, ka gani kana consolidation area. So kada ka tafi da wannan, kar kai buy a nan. Idan kai buy a nan, probability ne da kai. Saboda me? Zai iya yin red kuma, saboda kana consolidation area. Mun yi consolidation area dai kun sani. So gara ka nemi entry point a wannan candle ɗin, ya fiye ma. Saboda me? Wannan ka fi assure ɗin cewar pullback ne, duk da bai unfolding ba. Amma me, in ka samu entry point, sometimes in dai ka ga ka samu good pullback, ko bai unfolding ba, zai maka ƙaramin candle, zai maka ƙaramin candle. So kaga is better than ka je kai against ɗin, ai ka je wannan, ya sunan shi, ka je consolidation area kai trading. Yawwa. So ko da yaushe a mun yi consolidation area ɗin nan, so sai kai taka tsantsan ka zo trading a consolidation area. So kaga a nan gurin, so nake mu ɗan samu inda ya kamata mu trading.
Yawwa, bari mu nemi market mai kyau. Nan duk kun san market. Yawwa, so ka gani a nan gurin, ka ga nan kana da pullback mai kyau a nan. Ka ga nan, daga nan za ka rinƙi dubawa market structure ɗinka. Ka ga nan market pullback ne. Nan zuwa in ka duba tun daga yanayin market ɗin, a nan za ka duba. Akwai wanda ke cewa baya gani. Akwai wanda ke cewa baya gani. Menene matsala ne? Ba a ji, ba a gani ne? Wani kuma yana cewa bai canji ba. Ga shi normal ne mana. Wani yana baya motsi. Ga shi ni ne na daɗe ban motsa ba. Ok, akwai ana gani, masu cewa ana gani, kaga suna gani kenan. So kai da baka gani, matsalar ka ce, ko in ka ga baya motsi daga kai ne, ka duba sosai. Network ɗinka ne ba shi da kyau. Daga network ɗinka ne in ka ga yana maƙalewa, network ɗinka ne, ka duba nan normal yake. In ka ga bai motsi ba, ni ne ba na motsawa, bayani nake yi. Yawwa, in ka ga bai motsi ba, bayani nake. Yawwa, to ka ga a nan gurin nake, a nan ne muku bayani ne. Ka ga nan gurin abin da za ka duba shi ne, ko da yaushe ka rinƙi ƙoƙarin identifying structure na market, structure na market. Ka ga nan me za ka duba a nan? Ka ga nan kana down trend, market yana down, sai zo me two deviation, sai pattern, sai je pull back in form of fake breakout na middle Bollinger Band da me da 20 EMA. To a nan ka ga wannan candle ɗin, za ka yi trading wannan. Wannan candle is very strong, ya baka me highest probability trading setup. So kaga sai ka samu hammer candlestick, sai ka tafi da sellers a nan. Ka gani, ka samu trading guda ɗaya, ka samu trading biyu. Yawwa, ka samu trading biyu masu kyau a nan. To sai market ya kuma komawa sama, sai sake yin pullback daga me one deviation upper. Shi ma ka gani, ka samu hammer candlestick, kaga za ka tafi da sellers. Wannan ma kamar inda na yi trading ɗazu, nan gurin inda na yi trading ne ma ɗazu da yamma. Trading ɗin da na yi posting a nan gurin na yi shi, daidai nan na yi shi. I can recognize, ka gani. So kaga pullback na samu mai kyau a nan. Market ya pullback, ya min hammer, sai ni trading wannan candle ɗin. Wannan na yi trading, wannan hammer ɗin. Da na yi trading ɗinta, sai wata hammer ta kuma fitowa. Ka gani? So kaga nan ma za ka tafi da sellers. So kaga a nan gurin trading wajen guda uku gare ka. Nice trades. Wannan shi ne trading yau. Ka gani? Za ka yi trading wannan ɗaya, za ka yi trading wannan biyu, za ka yi trading wannan uku. Kaga za ka yi trading guda uku a jere, candle uku za ka yi trading a nan. Saboda idan ka duba wannan hammer candlestick ce continuation, ta yi lower low a nan. Wannan ma hammer candlestick ce continuation, ta yi lower low. Ka gani? Wick ɗin ta yi breaking lower low da body ɗin. So kaga next candle ma za ka tafi da sellers a nan. Ka gani? Za ka tafi da sellers a nan. Ɗazu ma ina jin tun na yi bayanin wannan, na ce duk kana da trading, kana da opportunity masu kyau a nan gurin. Ka gani? Kana da opportunity masu kyau a nan. So a nan ne trading live, ka gani, a wannan candle ɗin, I could remember. So kaga irin wannan setup ɗin za ka rinƙi samu. Wallahi cikin sauƙi za ka rinƙi trading ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Pullback kawai na samu daga wannan, ka gani, one deviation upper. Ka gani? In form of mai Nan ai evening star ce. In ka duba da kyau, kana da evening star, sannan me? Confluence na hammer candlestick. Ka gani? Sai na tafi da sellers ana. Sai sake yin hammer, na ce za ka iya tafiya da sellers. Ya kuma sake yin hammer, na ce za ka iya tafiya da sellers. So ka gani, ka samu trading guda biyu. Ko da yaushe abin da nake gaya muku, inda ake samun matsala a trading, idan baka samu pullback ba ko baka samu double top ba, baka samu first reversal a one deviation ba, second reversal, sorry, first reversal a two deviation, second reversal a one deviation. In ka samu wannan, za ka samu trading ɗinka very nice. Idan kuma ka samu pullback, shi ma za ka samu trading ɗinka very nice. Ina jin a YouTube channel akwai bidiyo da yawa wanda ne na pullback, amma na Turanci ne. A YouTube channel ne na yi videos da yawa yanda ake trading pullback. Ka gani? So ko da yaushe, amma pullback trading fa, ka gane a trending market ake yin shi. Yawwa, kada ka yi a ranging market. A ranging market dama ka yi trading support and resistance, ko ka rinƙi bin minor trend. Yawwa, ka rinƙi bin minor trend a ranging market. Mun yi wannan. Ka rinƙi bin minor trend. Kaga kamar nan ranging market ne. In ka samu pattern, ka gani nan ranging market ne. Da ka samu pattern, za ka bi minor trend. In ka samu pattern, za ka bi minor trend. In ka samu pattern, za ka bi minor trend. Ka gani? So shi a ranging market kenan. Amma a trending market shine za ka yi trading pullback. Yawwa, in ka samu trending market mai kyau. Yawwa, especially dama yana yin direction ɗin pullback yana faruwa ne in the direction of major trend. A trending market, pullback yana faruwa a direction ɗin major trend. Ko da yaushe a trending market ana samun pullback ne a direction ɗin me? Major trend. Ka gani? Idan ka duba nan gurin, ka gana. Yawwa, sannan kuma ka gane cewar most of the time pullback yana faruwa ne idan baka samu a double top ba ko baka samu double bottom ba. Shine za ka samu pullback mai kyau. Idan kana double top a sama ko double bottom, kada ka yi trading pullback. Kada ka yi trading pullback. Amma in baka same shi ba, za ka samu trading pullback mai kyau, za ka ji daɗin trading na pullback. Kaga kamar nan gurin, kaga kamar nan. Nan gurin kaga baka da wani double top. Ka gani? Kana ganin pattern ɗin nan, ka san zai yi unfolding. Ka gani? Zai maka pullback. Saboda me? Saboda daga nan ƙasa baka da wani double bottom. Amma a nan fa, in ka duba, a nan kana double top a nan gurin. So ka ga ba in ka ce za ka yi pullback haka, in za ka yi trading haka, pullback ba zai kyau ba. Sai dai in irin wannan pullback za ka yi haka in the direction of double top ɗin. Yawwa, sai dai amma ka kai against pullback kamar nan gurin, ka ce abin da nake nufi nan, kamar a nan ka ce ka ga after double top ɗin nan, sai ka ce a nan gurin za ka yi trading pullback, kada ka yi. Sai ka bari after double top, za ka iya trading pullback in this way, wannan direction ɗin. So a wannan direction ɗin shi za ka yi trading. Amma idan baka ga double top ba, kawai ka ga market ya kama tafiya sama, in dai ya je samu pattern, ya je samu guri maka pattern, so za ka yi trading pullback ɗinka lafiya lau. Za ka yi trading pullback ɗinka lafiya lau. Yawwa, so ko da yaushe abin da za ka rinƙi dubawa kenan. Dama in ka hau market, ka duba market structure. Mun yi market structure, duk da muna maimaici. Ka duba trend direction. Major trend kake, ko a ranging kake, ko a consolidation kake, ko a me, ko a support and resistance kake, ranging market kake, consolidating kake yi, healthy market kake, trending market kake, ko momentum kake da shi. Duk za ka rinƙi ƙoƙari kana identifying waɗannan. Su suke sa ka gane cewa wane irin trading za ka yi, kuma wane direction ya kamata ka yi trading ɗinka. Wane direction ya kamata ka yi trading ɗinka. Abin is very very simple. Amma me? Rashin tsayawa mutum ya tsaya ya duba chart, ka koya wa idonka kallon chart. Shi yasa nake gaya muku kullum, ina shawartar ɗalibai, ba lallai sai za ka yi trading za ka buɗe chart ba. Za ka iya buɗe chart kai awa 1 kana kallon sa, minti 30, just ka rinƙi watching chart, what is going on, yana yanda yake moving, Da yadda structure ɗinsa take. Idan ka saba da haka, to da ka zo yin trading, kana buɗe chart ɗinka, wallahi za ka gane direction ɗinsa. Kawai za ka gane direction ɗinsa, ina ya dosa. So wallahi daga lokacin kuma da ka fara gane direction ɗin chart, to kana simplifying ɗin kanka ne wajen yin trading. Ba za ka tsaya kana ɓata lokaci ba, ka ce ka daɗe kana kasuwa. Ba a so mutum ya daɗe yana kasuwa. Ba a so ka daɗe kai ta zama a kasuwa. Ko ka samu 'yar riba, sai ka zo ka zuƙe ta. Yawwa, za ga in na hau kasuwa ta shaf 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 haka, na ɗan yi trading ɗina, na tashi. Sai ka tafi kai wata harkar. Ba wani ɓata lokaci, minti 10, 30, 20. In forex ne, ka daɗe awa 1. Ka shiga, ka yi analysis ɗinka, ka samu riba ka fice. Sai ka tafi kai wata harkar. So a daina daɗewa a kasuwa, a yi ta zama tun safe har yamma, awa 2, awa 3, gajiya za ka yi. Daga ƙarshe kai ta rough, kai ta trading, rough rough trading, impulse trade za ka yi ta yi. Yawwa, kai ta yin trading anyhow, ka gaji kai kanka. Ka zo ba ka gane ma structure market ɗin. So amma daga lokacin da kake ƙoƙari, yawwa, ka gane research ɗin is more better. Shi yasa kullum nake ta shawartar mutanenmu cewar mutum ya tsaya ya koya, ba a yi da ka, ba a yi da ka. Yawwa, ku ɗalibai shaida ne, kun gani, kun ga dai yanda ake ta gwagwagwa da kasuwar. Dole mutum sai ya tsaya ya koya wallahi. In baka iya ba, ba za ka taɓa samun success, zama successful a wannan market ɗin ba. Ba za ka taɓa gane structure market ba in baka iya ba, in baka je ka koya ba. So dole a dage, yawwa, dole mutum ya dage ya koya. In ka koya, to shine za ka fahimci, kana buɗe kasuwa za ka fahimci me ya kamata ka yi. Duk da haka muka koya. Yawwa, a hankali a hankali za ka ga wata rana za ka ga sai labari, kowa ya iya. So amma me, ka dage, ba wai kai ta tunanin samun kuɗin ba. Yawwa, shi ma ilimin shi ne ma best. Daga lokacin da ka sami ilimin, sai ka ga cewar market ɗin yadda ka san a hannunka take. Kamar kai kake juya ta, haka za ka rinƙa gani. So shi ne. It's very very simple. To yanzu ka ga kamar nan gurin, a nan gurin, dan ba a class muke ba da zan yi tambaya a nan. Ka ga nan gurin? A nan. Ka ga za ka iya yin pullback trading a nan. Saboda me? Nan double top ne amma it's not strong. Ta yaya bai zama strong ba? Ka ga first top a nan, ka ga second top a nan, amma wannan wick ɗin ya yi creating new high. Masu tambayar new high, kun ga new high nan. Wannan new high ɗin da ya yi creating, shi ya sa nan ya zo ya samu pullback ya ci gaba da tafiya. Da ba wannan new high ɗin, to da ƙasa market zai. Market very strong trend za ka gani. Amma sakamakon wannan new high ɗin sai ka samu pullback daga me? 20 EMA in form of engulfing. Ka gani? So after wannan kaga za ka tafi da buyers. Nan ma ga buyers. Ka gani? Ka samu trading ɗinka guda biyu, uku ma kai. Ka gani? Idan ka duba nan, highest probability trading setup ne a nan. Mai kyau. Bari in zoom in ku gani. Ka ga ka samu pullback in form of engulfing candle. Ka gani? Saboda wannan double top ɗin, idan ka duba, is not very strong. Ta yaya bai zama strong ba? Muna son double top kawai, ba ma son wannan wick ɗin ya new high a nan. Duk sanda ka ga new high, market baya dawo, baya daɗewa yake zuwa yake dawowa gurin. In dai normal market ne, sai dai ko news. Kar kai consider da news. A normal market, in dai ka ga yayi new high ko new low, to market zai yi ɗan tafiya sosai, ya zo yadda ka san gap, haka new high yake most of the time. Kamar gap yake. Kamar gap yake. Sai market ya zo ya yi closing, sai ya zo ya yi closing new high ɗin nan. Ka kamar nan gurin nan. Ka ga nan? Wannan kar kai tunanin wannan red candle ɗin wai kawai shikenan market zai juya. Sakamakon wannan new high ɗin shine market sai ya je, kaga sai da ya zo ya closing new high ɗin, sannan ya ci gaba ya koma ƙasa. Ka duba da kyau za ka gani. Za ku ji ina cewa buyers sun yi conquer na area nan. Ka gani? Ka ga sakamakon wannan candle ɗin ya ɗan yi new high a nan. Ka duba da kyau. Duk da sellers sun shiga, maybe kai expecting evening star a nan. Sai ta ƙi, market sai ci gaba da tafiya, sai da ya je closing wannan new high ɗin. Sannan sai market ya juya.
Duk sanda ka ga new high ko ka ga new low, ka ga nan new low, nan market ya ɗan yi new low, to kar ka expecting ko market zai ta tafiya, shi ma zai zo ya closing new low ɗinsa. Ko ba yanzu ba, ba dai zai daɗe ba, ba dai zai daɗe ba, zai zo ya closing. Haka in ya new high, ka ga nan wannan new high ɗin, shi yasa market da yayi pull back a nan, kaga sai ya sama. So kaga ko da yaushe shi yasa ka rinƙi kula da structure market ɗinka. Yawwa, ko da yaushe ka rinƙi kula da me? Structure market ɗinka. Yawwa, so ka gani, ka ga nan gurin, ka gani? Yawwa, sannan nan kaga pullback ne, amma pullback ɗin is too close to me? To two deviation. Mun yi shi, mun yi wannan a class. Na ce idan ka samu pullback, idan two deviation da one deviation is too closer, kada kai trading na pullback. Kai trading na pullback ba zai ba. Da ya samu support daga nan, a resistance daga nan, zai ƙasa. Ka gani? So amma me? Sai da ya dawo yayo ƙasa, yayo ƙasa, ya zo nan, sai ya yi engulfing. Kaga za ka tafi da buyers. Sai ya maka me? Wannan candle ɗin kusan hammer candlestick ne, wannan strong candle, za ka tafi da buyers. Sai maka spinning top, buy. Shikenan, sai ka haƙura, ka samu trading ɗinka ɗaya, biyu, uku a jere. So ka gani? So ko da yaushe abun a structure market ɗinka za ka rinƙi la'akari da ita. In dai har za ka samu structure ta market, to insha Allahu baka da case, baka da matsala. Yawwa, so kaga kamar nan gurin, a nan za ka yi trading pullback mai kyau shi ma. Ta yaya za ka yi trading pullback? Saboda a nan gurin baka da double top, kawai market ƙasa yiwu. Da ka ga yayi wani pattern a wannan, ai da zama mun yi karatu a nan, shi ma wannan double bottom ɗin mun yi analysis a nan. So ka gani? To sakamakon nan gurin, in ka duba nan, kawai da ya haka to waye sai me? Sai double bottom a nan. Ka gani? Sai market ya juyo, ya juyo, ya juyo. To duk da lokacin da muka yi karatun, market ɗin yamma ce, bata da kyau. Market was very very bad. So amma ka ga a irin nan, nan baka da full back, baka da wani double top, sai market ya zo yi pull back a nan. So ka gani? Shine za ka samu ka yi trading ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan nan gurin, ka ga nan ma in ka duba kana da trading mai kyau, saboda market ɗinka yana mai lower low. Ka gani? So ka ga hammer candlestick, duk da ga ka ga me, kana kusa da 50, 100 EMA. Wannan candle kuma ya yi rejecting daga me? 200 EMA. Ta yaya za ka yi trading a nan? Saboda hammer is very very strong, daga nan gurin pattern ɗin ya fara. Shi ma wannan kusan pullback ne fa. Ka gani? Pullback ne na the morning star, evening star I mean. Daga me? Daga 50 EMA. Shi yasa ya ɗan yi gudu. To a nan za ka samu entry point. Mun yi entry point na me? Na EMA. So idan ka ga candle ɗinka ya yi trapping between EMA, na gaya muku za ka expecting ƙaramin candle. So ka ga a nan za ka samu me? Entry point ɗinka sama saman EMA, sai ka tafi da sellers a nan. Ka gani? So ka ga nan ka samu breakout, ka sake samun hammer candlestick, tunda dai a kurkusa da trending ɗinka kake. Nan ma sai ka tafi mai da sellers. Saboda ka ga a nan ka samu pullback. Duka candle uku ne kawai. So da ya retracement, ka gani, shi ma zai tafi. Da a ce trending ɗinka ya yi nisa sosai, shi na gaya muku hammer ba za ta yi maka aiki ba. Idan ka samu trend ya yi nisa sosai, so hammer ba za ta yi maka aiki ba. Sai ka yi ƙoƙari ka rinƙi samun pullback mai kyau. Saboda me? In dai har kana samun pullback mai kyau, kana iya identifying na pullback da EMAs ɗinka da trending naka, to za ka ga nan da nan kana trading a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda ba a so a kasuwa ka zauna kai ta ɓata lokacinka. Kai ba kai trading ka samu kuɗinka ba, ka ɓata lokacinka.
Daga ƙarshe kuma ka zo ka yi losing kuɗinka. Yauwa, ita kasuwa gaskiya tana da wannan shu'umin, in dai har za ka zauna ka daɗe a ciki. In dai za ka zauna mata kai ta zama, kai ta zama, kai ta zama, so gaskiya kana tattare da kai losing money. So amma in Allah zai taimake ka, ka riga ka san kasuwa yadda ya kamata. Kamar yadda muke ta ƙoƙari kullum mutane su sani, ɗalibai. So in suka kowa ya dage ya sani, to wallahi kana shiga kasuwa kamar wasa kawai za ka ga ka yi trading ɗinka ka tashi. Illa iyaka idan baka cire greediness ba ka ce za ka koma komawa. Amma in dai har ka riga ka tsara, yanzu kun ga yadda dala ta koma, ko dala 5 kai wallahi ka samu kuɗi, kuɗi ne. Ko dala 5 ka yi kuɗi ne, in ka lissafa ta a wata ba ƙaramin kuɗi ba ce. Dala 5 kullum kana yin biyar a wata sai ka samu wajen 200,000 yanzu. Saboda dala yau ko ina jin wajen 1,370 na ganta yau. 1,370. So ka ga in har za ka rinƙi samun $5 times 30, tunda mu muna trading OTC, kullum kana trading, kullum ne za ka yi trading. Kai ƙoƙari ka samu dala 5 kullum. Kullum kana da dala 5, kwana 30 kana da dala 150. Wannan dala 150 ɗin yanzu za ta kai 200,000 kuɗin Najeriya. So ka gani, kar ka zama greedy. Kana ganin ni ma sai wata rana sai in dala 10 ma in haƙura. Dala yau 17 ne na haƙura. So ka ga a haka a haka ran da na yi forex ne wani zubin, tunda shi ka ga account ɗin yana da girma, zan iya tsayawa in samu kuɗi da yawa a cikinsa. So amma shi wannan sharp sharp za ka yi trading ɗinka, yar dala 10 ce, 20 ce, 30, ka samu ka fita, ba pressure, ba ɓata lokaci. Minti 5 ne 10 fa ka yi trading ɗin ka gama. To a cikin minti 5 10 dan Allah za ka samu dala 20, dala 10. To me naka na damuwa? Ka ce sai ka zo ka yi dala 100, 200, 300. So a haka sai ka ga account ɗin ya ƙare. Amma in kai haƙuri kana samun kaɗan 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 kaɗan. Ko business yau da gobe da kaɗan kaɗan kake tarawa sai ga wata rana sun zama mai yawa. Shi yasa za ka ga bambancin wanda zai yake samun kuɗi kullum da wanda yake ko ma'aikacin gwamnati sai ƙarshen wata za a bashi albashi. Sai ka ga wanda yake samun kuɗi kullum ɗan kaɗan kaɗan kaɗan, ko da bai kai yawan wanda mai albashin zai ɗauka ba, sai ya fi mai albashin jin daɗi. A ce kai kana samun 250,000 a wata, amma da kaɗan kaɗan kullum take zuwa. To shi mai samun 500,000 sai ƙarshen wata, ka fi shi kwanciyar hankali wallahi. Ka fi shi kwanciyar hankali. Saboda su kuɗi ma a ce kana da su ko da yaushe kwanciyar hankali ce. Kullum a ce a cikin aljihunka akwai kuɗi. Ba ka duba ƙarƙaf ba ka da ko sisi sai ƙarshen wata. Ya zo ka gama budget duk ka kashe kuɗin. Amma wannan kullum za su shigo maka kaɗan kaɗan kaɗan. Dala 5, 10, 20, 10, 5, 10, 20. So a haka haka za ka ga ka tara maƙudan kuɗi. Kuma kullum kana cikin kuɗi, ba wata buƙata da za ta taso maka ka kasa maganinta. Ka gani? So wannan mai samun 500,000 a wata wallahi sai ka fi shi jin daɗi. Sai kai kyautar da ba zai iya ba. Saboda shi ya riga dole komai sai ya yi planning nashi. So haka ake yi da trading ko da yaushe. Ɗan kandalan ka za ka nema, structure ka za ka nema, ka ɗan samu kai trading. Kana yi ka tashi. Kana yi ka samu ‘yar ribar ka tashi. Sai gobe ka ce Allah ya kai mu gobe. Kai ka huta wa ƙwaƙwalwarka, ka huta wa ranka, ka huta wa datarka, ka huta wa kuɗinka, ka huta wa energy naka. Sai ka je ka yi bacci ma. In kuma kana da wata harkar ka je ka ƙara yi ka kuma samun wasu kuɗin a wani harkar. Kar ka ce za ka zauna kullum kullum tun safe har yamma ka ce za ka yi ta trading. Wannan kasuwar ba a yi ta haka ba. Duk mutumin da yake gaya muku cewar na sa dala 10 na yi dala 500 ko dala 1,000, duk mayaudara ne. Ka aje su a gefe. Kawai ka zo ka koyi trading yanda za ka samu riba, yanda za ka samu rufin asirinka, za ka samu ‘yan kuɗaɗenka. Kullum ya zamana kana cikin kuɗi, yanayin rayuwar duniya ba zai baka wahala ba. Ɗan wannan duk al'amuran duniya da kai da ‘yan uwanka da ‘yan iyalinka ba za su baka wahala ba. So amma duk masu cewa ɗin nan a rana ɗaya sun yi dala 1,000, Duk mayaudara ne, ka rabu da su, ka aje su a gefe. Ba a yin haka a trading, ba a yin haka a trading, duk ƙarya ce. Trading ana samun kuɗi sosai, amma me? Da kaɗan kaɗan ake samu, ba wai lokaci guda za ka zama multimillionaire ba, ba haka ba ne. Yawwa, ana samu amma da kaɗan kaɗan ake samu, haƙuri ake, sai ka ga ka samu masu yawan a hankali, tarawa ake. Yawwa, so ka ga kamar nan gurin, in ka duba nan kana da me? In ka duba nan head, ka ga shoulder, first shoulder, ka ga head a nan, ka ga second shoulder a nan. So a nan gurin ka ga trading mai kyau, kana samun wannan engulfing ɗin. In dai kana da wayo, kana da wayo, ka san a ina za ka yi trading ɗinka, za ka nemi entry point mai kyau above wannan two deviation, ai middle Bollinger Band ɗin nan, sai ka tafi da sellers. Ka ga hammer candlestick, sai ka tafi da sellers. Shi ma wannan continuation ne, sai ka tafi da sellers. Ga shi ya rejecting daga me? Daga 20 MA. Ka gani? Ka gani? So kana da trading ɗaya, biyu, uku a nan. To ka ga gaba ɗaya fa in ka tsaya ka haƙura, a ce ka buɗe kasuwarka kana tun kana nan ma, masalan bari in muku misali, a ce ka buɗe kasuwarka tana nan gurin sanda ka buɗe, a ce ka ma buɗe ta tana nan gurin daga nan, yanzun nan ka zo ka hau market, sai ka buɗe kasuwar ta, sai ka buɗe kasuwar, sai ka ganta a daidai nan gurin masalan, sai ka ganta a daidai nan gurin. Idan fa ka yi haƙuri za ka duba candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, just 30 minutes, minti 30 approximately ka gama trading ɗinka, ka yi trading guda uku. In dala goma goma kake sa, dala 30 kenan. In dala biyar biyar kake sa, dala 15. In dala biyu biyu kake sa, dala 6. Ka gani? Cikin minti 30 ko dala 5 za ka samu a cikin minti 30, wane business za ka yi ya kawo maka dala 5 a cikin minti 30? Ka gani? Ka gani, dala 5 fa ana zancen wajen dubu nawa kenan a yanzu? Kusan 6,000 da wani abu ko 7,000 kai, ana zancen 7,000 dala 5, kusan 7,000 ake zance. So ka gani, cikin minti 30 ka samu 7,000, kuma ba ita harkar kawai ke ba. In dala 10 kake so fa kake samu dubu wajen 13 da wani abu, dubu wajen 14. Ka ga in dala goman goman kake sawa sau uku, so za ka ga ba ƙaramin nan kuɗi ba ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Haƙuri za ka yi kawai, ka nemi, ka jira ka samu pattern, ka jira ka samu pattern. In ko Allah ya taimake ka ma, kana buɗewa ka ganka a nan, in dai ka gane market structure, kana buɗe kasuwar sai ka samu kanka a nan gurin, shi kenan ma faɗuwa ta zo daidai da zama. Kana duba market structure ka, ka ganta haka, ka gani, ka san nan da sellers za ka tafi, nan ma da sellers za ka tafi, nan ma da sellers za ka tafi. Shi kenan, ka yi trading ɗinka ka gama. So ko da yaushe abun is very very simple. Kawai dai maybe in ka ga yana baka wahala, kana complicating ɗin kanka ne, ko kuma kana taƙaitawa wajen karatuttukan da muke baka zama kana bibiyar su a hankali. Wani zubin idan an yi abu a class, iya class ɗin yana taimaka maka saboda ka haɗu da jama'a, za ka yi tambaya, za ka ga yanayin yadda chart yake, za ka ga yadda ake nunnuna chart live da kai. So sai ka je, tunda muna yin recording classes ɗinmu, sai ka je ka rinƙi bibiyarsa. Ka rinƙi daurewa kana bibiya, son samu kana da jotter, ka rinƙi jotting. Ka rinƙi jotting, kana rubutawa, kana rubutawa. Yawwa. Sirrin karatu shine ka ɗau biro kana rubutawa. Saboda me? Duk abin da kake rubutawa shigewa ƙwaƙwalwarka yake.
Kana kallon bidiyo, da ka ɗan ji wata magana, kai pausing, sai ka ɗan ɗau bironka ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta. So a haka haka za ka ga nan da nan ka tara abubuwa, za ka yi ta mamakin kanka. So abun dai ba wani abu ne complicated ba. So ina ga za mu tsaya a nan, sai mu buɗe fagen tambayoyi. Idan da mai tambaya, sai ya tambaya, insha Allahu, sai mu ƙarƙare. So inda mai tambaya zai iya yin tambaya. So inda mai tambaya ya tambaya. Wannan ya ce, Habibullah Hussein, malam, ɗan ƙarin bayani akan pullback. Ok, shi idan muka ce pullback, ba wani abu ne muke tafiya muke faɗi abin nan ba. Ban sani ba ko kai ɗalibi ne. Ɗalibai dai sun san mun yi EMA, mun yi Bollinger, mun yi trending market, mun yi ranging market, mun yi consolidation area. So ko da yaushe pullback yana faruwa ne most of the time a trending market. Market idan yana trending, a nan me pullback ya fi faruwa. Pullback yana faruwa a one deviation, yana faruwa a two deviation, yana faruwa a middle Bollinger Band, yana faruwa a 20 EMA, yana faruwa a 50 EMA, yana faruwa a 100 EMA, yana faruwa a 200 EMA. So shi ne abin da ke faruwa kenan. Yanzu kaga kamar nan gurin muna trending market. Duk ɗalibai sun san muna trending market, gashi nan kun gani. To kaga nan gurin, nan shi ake cewa pullback. Kaga mun samu pullback daga two deviation da me? Da 50 EMA. So ka gani, a nan za ka yi expecting ka tafi da sellers. After wannan candle ɗin, kaga za ka tafi da sellers, ga hammer, za ka tafi da sellers. So shine pullback, ba wani abu ba. Za ka same shi a trending market ne, sannan a key level yake faruwa. Yawwa, ya fi faruwa a key level. Yawwa, so shine. Sai wannan, inda wani mai tambayar ya yi. A taƙaice kenan pullback. Amma in kai ɗalibi ne, za mu yi shi a class sosai. Za mu yi magana akan pullback sosai a class. Kamar ɗalibi ne kai, Habibullah Hussein. Ina jin kana cikin ɗalibai. So za mu yi maganarsa sosai a class insha Allah. So idan da wani mai tambayar ya yi. Inda mai tambaya ya yi. Habibullah ya ce, eh, haka ne malam, sabon ɗan mentor ne. Ok, to ai karatu yana nan zuwa, za a zo za a yi. Wannan ya ce Ubayo ya ce momentum. Eh, momentum mun yi magana akan momentum, ina jin kai ba ɗalibi ba ne. So bari in wannan ya ce wai, assalamu alaikum malam, zan iya trading pull back? Pull back kake cewa, kake nufi da candle ɗaya a momentum? Ban gane ba. Ban gane tambayar ka ba, ka ɗan sake rubutawa. Wannan ya ce momentum. Obayo ya ce momentum, momentum kake tambaya a kai?
Eh, kamar wannan ya ce, "Malam, ka ce kada a yi trading against market trending, to amma idan mutum ya fahimci kasuwa?" Eh, in ka fahimci kasuwa ai akwai strategy da muke against trend. Baka sani, gashi nan engulfing zone, ko da against trend ne muna yi. In ka fahimci kasuwa baka da matsala, especially in ka san running candle. Za ka ga akwai trading da yawa ina against trend. Amma me? Sai ka fahimci kasuwa yadda ya kamata. In ka fahimci kasuwa yadda ya kamata baka da matsala. Za ka yi trading against trend. Especially ka ga expansion. Za ka yi against trend idan market me ya breaking lower low. Engulfing zone. Za ka yi against trend idan market ya breaking engulfing zone. Duk akwai strategy wanda za ka yi against trend. Amma me? Ka tafi da trend is more better. Ko da yaushe ka bi trend is more better. Especially in baka san running candle ba, ka bi trend is more better. Shi kuma wannan mai maganar momentum, mun yi shi, shine za ka ga, bari in ɗan nuna maka abin da ake nufi da momentum. Nan ma kaman babu, a nan duk bamu da momentum. Momentum shine za ka ga duk green candle ne, kamar nan 1, 2, 3, 4, 5, 6, in ba wannan red ɗin 7, 8, 9, duka ga dukkan green ne. Shi ake cewa momentum. Ko ka ga sell, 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 ka ga red, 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 ga su nan da yawa. Shi ake cewa momentum. Yawwa. Sai wani ce, "Malam, dan Allah a ƙara yin bayani akan multibar engulfing." Eh, multibar engulfing ai ba mu yi cikakken bayani a kansa ba ma. Na ce dai akwai ne. Akwai ne yanda yake. Kaman ban san ko ka kalli bidiyo a YouTube ba, amma ba mu yi maganar shi ba a class ba tukuna. Na ce dai akwai, za mu yi magana. In kai ɗalibi ne, to za mu tattauna a kansa sosai. Eh, kamar ma ɗalibi ne kai, insha Allah. Za mu tattauna akan multibar engulfing zone. Insha Allah. So amma a taƙaice taƙaicewa dai abin da ake nufi multibar engulfing zone, duk sanda ka ga wani ba wasu candle sun breaking, masalan ka ga yanzu kamar wannan, yawwa, yanzu ka ga kamar wannan candle ɗin, wannan ɗaya, biyu ɗin nan, waɗannan ɗaya, biyu. Ok, nan akwai engulfing ma, bari in duba maka wani gurin. Ka ga kamar wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a ce duk red candle ne, sun yi engulfing ɗin wannan hammer ɗin. To ka ga wannan engulfing ne. Idan ka zo candlestick maths, ka ga kana da me? Abin da kake da shi shine nan. In ka zo mathematics, ka ga abin da kake da shi, ka ga nan, ka ga nan, nan ƙasan nan. So bari in nuna ma abin da kake da shi. Kullum engulfing, in dai ka yi maths, za ka ga hammer candlestick ce. Ka ga in za mu yi maths, abin da za mu yi kenan. In mun zo candlestick maths, ka ga abin da za mu yi nan, nan gurin duk wick ne. Ka gani? So a candlestick mathematics, da wannan candle green ɗin nan da waɗannan 1, 2, 3, 4, 5, duka hammer candlestick ne. Hammer candlestick. So idan market ya breaking higher high na nan, so sellers za su shiga. So shine multi-bar engulfing. Wannan shine multi-bar engulfing a taƙaice kenan. Za mu zo kan shi. Kamar na gane, kamar kai ɗalibi ne ina jin. Sai wannan ya ce kuma shi highest probability trading setup. Ai kai ma ɗalibi ne, mun yi highest probability trading setup.
Akwai mai cewa nawa ne rijista? Mai cewa rijista yi min magana ta WhatsApp, lamba ta tana nan. In ka duba TikTok account ɗina za ka samu lamba ta, sai ka yi magana, sai in turo ma da tsare-tsaren ka gani. Sai highest probability. Ku yi haƙuri, akwai tambayoyi da yawa. Yawwa, multi-bar engulfing. Sai ya ce, "Malam, ka ce kada a yi trading against market trend." To amma eh, na amsa wannan. Sosai zai iya yin trading against market trend. EM ya ce sosai zai iya yin trading against market EMA direction. Yes, sosai kuwa. Za ka iya yi. Za ka iya yi, especially idan me engulfing zone. Ka ga yanzu kamar nan gurin, in ni ne zan yi trading da wannan candle ɗin. Wannan ɗan ƙaramin candle ɗin nan, ka gan shi nan. Ga wani dragonfly doji na. Zan trading da shi. Saboda wannan engulfing ɗin na buyers, in market ya lower low ɗinsa, zan samu entry point in tafi da buyers. It's very simple. Za ka iya. Amma me? Ka fahimci market sosai. Sannan kuma idan ka bi trend is more better. Shine kawai. Amma in ka fahimci, especially running candle, ka iya running candle, to za ka iya against market kuma za ka samu riba. Sai me? Sai wannan ya ce ma, Yusuf ya ce, "Malam, highest probability trading setup dama ba sai ya yi double." Eh, ba lallai sai ya yi double top ba. Ko a pull back za ka samu highest probability trading setup sosai kuwa. Yanzu in ka samu pull back in form of evening star, ka ga hammer, ka samu highest probability trading setup. Ba lallai sai ka samu double top ba. Pull back ma yana yi sosai. Kamar ma na taɓa yin magana ai a lecture. Ba lallai sai double top ba ko double bottom. Yawwa. Sai wannan ya ce, Ismail Sani ya ce, "Malam, na ga da one candle kake trading a IQ Option. A Meta 5 ma a nayi haka one candle." Eh mana. A Meta 5 da higher time frame muke amfani. Kaman daily. So kaga daily ba za ka ce sai ya gama ƙarewa ya baka wani candle ba. In dai ka samu riba za ka fita. 4 hours shi ma ba lallai sai ya ƙare ba. Idan na yi trading a daily, idan ka je 15 minutes za ka candle ne da yawa. Candle ne da yawa. Za ga akwai inda na ɗan nunnuna na ce wannan ɗan trading ɗin da na yi, in ka je lower time frame candle ne da yawa. So ba lallai ne sai ka je wai ka ce ka placing order sai maka candle da yawa ba. A'a, in ka je higher time frame, in dai ka samu opportunity kai trading ɗinka, in dai ya baka ribar ka, fine. Dama me kake buƙata? Riba kake so. Sai ka samu ribar ka ka fice. Kar ka tsaya kana ɓata lokacinka. Da haka ne za ka ga bana faɗuwa a market. Da in na ce zan tsaya sai yayi candle da yawa, zan iya ta losing money, zan iya ta losing trade. Amma sai ka ga yin sati, wata ɗaya ban samu losing trade ba. Saboda me? Zan je higher time frame. Sannan higher time frame baya gudu. Ba zai mun gudun da zai je ban loss ba. Sannan kuma zan yi targeting ɗin riba ta. Zan kuma tsaya in samu good signal. Yawwa, so zai wahala ka ga na je na yi placing order ta kada ni. Saboda me? Ba zan je candle ɗan ƙarami lower time frame wanda da ya gama ya dawo sama ya baka loss. Da yawa lower time frame shi ke kada yake blowing ɗin account ɗin mutane ba su sani ba. Da yawa traders, lower time frame, 1 minute, 5 minutes, 15 minutes, shi ke sa kana faɗuwa. In dai ka fahimci haka, to za ka gane cewar trading ɗin da kake kana yin mistake in kana yawan amfani da lower time frame. Saboda da ka yi ɗan placing order, nan da nan sai ka ga ya je bai baka riba sosai ba, kawai ya je ya dawo. So shi yasa za ka ga ina amfani da one candle is better. Sai wannan ya ce, Mustapha Yahaya ce, "Malam, dan Allah nawa ne registration?" Kai min magana ta WhatsApp number ta sai in tura ma. Mun ma kusa rufewa, ran Monday za mu rufe registration, sai dai wani batch ɗin baka yi yanzu ba. Ya ce, "Me yasa kuma a forex sai na ga ba trading a weekly, most sai daily 4 hours etc." Ok, wai ba a trading a weekly? Eh, za ka yi trading a weekly, amma fa ka san candle ɗin weekly, in dai har yanzu kake so ka samu riba, ba ma ya motsi. Zai wahala ka ga ya motsa. So ka ga in ka ce za ka shiga a weekly, daily day is better. Yawwa, in ka ce za ka shiga a weekly, ai baya motsi. Za ga in ka buɗe zai tsaya a guri ɗaya. So kai kuma kana so ka ɗan sami inda za ka samu riba. Yawwa. Sai ya ce ba kamar a crypto ba tunda ana swing trade. Shi ma a forex ana swing trade ɗin. Shi ma a forex za ka yi swing trade sosai kuwa ana yi. Mustapha Yahaya ya ce, "Ok, na gode." To masha Allah. Yahaya Abdulhamid ya ce, "Malam, idan mutum yana da $20 a binary option, dala nawa ya kamata zai yi trading da shi a binary?" Ka sa $2 kawai ya ishe ka, ko $1. Kai trading guda uku ka tashi. Kana da $20, ka samu mata $3 kullum, ai ta yi. Za ka samu riba sosai a ƙarshen wata. Yawwa. In dai koya kake, amma idan ba koya kake ba, ka iya sosai, to za ka iya sa $5, har $10 ma za ka iya sawa. Amma in koya kake, ka sa $2 ko ɗaya saboda kar kai blowing ɗinta. Amma idan ka iya sosai, za ka iya sa $10 ma. Wannan $20 ɗin za ka iya mayar da ita $50 in ka iya sosai. Amma in baka iya ba, so sa $2 ko ɗaya, kar kai blowing ɗin account ɗinka. Yawwa. Ya ce, "Ok, thanks." To masha Allah. So ina ga dai an amsa tambayar kowa. Inda wanda ba a amsa mai tambayarsa ba sai ya magana. Amma kamar na amsa tambayar kowa. Yahaya Abdulhamid, ai kamar ɗalibi ne kai ma. So ina ga an gama amsa tambayoyi. Yawwa, to masha Allah. So inda wani mai tambayar yayi, in babu mu ƙarƙare, dama muna da minti 3. Ya ce, "Malam, wanne layi, me ya ce? Kai, ban gane wannan ba. Malam, wannan layi layin, wannan layin layin. Malam, wannan layin layin." Wannan shine EMA ne, da shi muke amfani muna trading. Yawwa, shi Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa Yusuf, muna godiya. To masha Allah Yusuf. Masha Allah. Ok, kana cewa me amfanin su? Ai da su muke amfani, su ne kaji ana two deviation, one deviation, middle Bollinger, duk su ne. Da su ake amfani ana trading ɗin ai. Waɗannan layukan da ka gani a nan kuɗin yake. Su za su taimaka ma duk ka gane a ina direction ɗin, a ina za ka samu pullback, a ina za ka samu continuation, ina ne trending market, ina ne ranging market. Duk su za su taimaka ma ka gane. Eh, da su muke amfani. Da su muke amfani. Abba ya ce Allah ya ƙara sani malam. To masha Allah, godiya nake. Yawwa.
So in ba wani mai tambayar, za mu ƙarƙare, dama lokacin mu yayi. So alhamdulillahi, sai mun haɗu a ranar Sunday ma insha Allahu za mu hau. Yawwa, wannan ya ce ok sunna, ai kai ɗalibi ne, ka ce yau kam na zo late, sai dai na gani a YouTube. Eh, insha Allahu za a sa shi a YouTube kuwa. Eh, wannan ya ce engulfing zone. Eh, Khalid Abubakar. Eh, kana tambaya ne akan engulfing zone. Ban san ko kai ɗalibi ba ne, I don't know. So in kai ɗalibi ne dai, wannan satin gaba ɗaya a kan shi za mu yi magana. Ɗaliban 'yan mentor, a kan engulfing zone za mu yi magana gaba ɗaya. A kan shi za mu yi lecture mu wannan satin gaba ɗaya insha Allahu. In Allah ya sa kana ciki, to za ka fahimce shi sosai yadda ya kamata. Sai Sani Tugo ya ce Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, Muhammad Sani. Sai Khalid Abubakar ya ce ok, to ina jin ɗalibi ne. Masha Allah, to za mu yi magana a kansa sosai wannan satin. Eh, alhamdulillah. So ina gani za mu ƙarƙare, tambayoyi sun ƙare. So sai ranar Sunday kuma kamar wannan lokacin insha Allahu. A ranar Sunday za mu kuma hawa, jibi kenan kamar wannan lokacin. To ina ga za mu ƙarƙare insha Allahu, sai da safe.